Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun tsaya ne a inda Sumayya da Muktar suka tafi siyayyan kayan ɗaki. To za mu ɗora. Sumayya, ina jin wata sabuwar ƙauna taki na dasuwa cikin zuciyata. Da a ce a yanzu ne wani ya aure ki, mutuwa zan yi wallahi. Ina son ki Sumayya, ina fata mu kasance tare har abadan. Murmushi ta saki tana kaɗa kai, ni ma ina fatan haka ya Muktar. Sai da ya sumbaci goshinta sannan ya buɗe motar suka fita. Kayayyakin amfanin gida suka siya sosai har da kayan kicin, sai da ya siya wasu abubuwa daga ciki. Motarsa ta cinye kayan a ciki aka zuba masa sannan suka fito. Sake tsayawa ya yi a wani gu da ake sai da kayan ƙwalam da maƙulashe, ya sayi kaji biyu gasassu da ice cream. Sai damammiyar fura ya dawo ya tada motar yana dubanta. Hira suke ƙasa-ƙasa duk yana wani sukurkucewa. Wani kallo yake jifanta da shi, sai ta ga ya ɗauke kan motar ya sauya hanya. Shiru ta yi ta kasa tambayarsa, hakan nan sai ta biye masa har suka isa ƙofar gidansu. Gidanta ne a da wanda a yanzu ma ya sake zama mallakinta. Bismillah mu je ciki ko? Ya Muktar, na bar Abdallah a gida fa. Babu komai, minti 30 kawai ina son ganin ki ne Sumayya. Nan ma bata ce komai ba ta fita suka shiga gidan. Ta yi mamakin ganin komai a tsaftace a killace. Bai tsaya ko ina ba sai ɗakin gadonsa. Ya dube ta sanda yake cire hularsa tare da tattare hannun rigarsa. Na san baki yi sallar isha'i ba, ki ɗaura alwala mu yi sallah sai mu wuce ko? Cikin shagwaɓa ta ce masa, wai ni kan ban san gaggawar me kake ba ya Muktar. Saura kwana 4 fa na dawo gidan baki ɗaya. Murmushi kawai ya yi bai amsa mata ba ya shiga banɗaki. Bayan sun idar ya matso inda take, hannunsa ya sanya cikin nashi yana kallon ƙwayar idonta. Sumayya, Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin sonki a zuciyata. Murmushi ta yi tana girgiza kai. Ya Muktar, sai ka ce yau ka san Sumayya? Sai sake jaddada ƙaunarta kake bayan ta riga da ta san hakan? Murmushi shi ma ya yi. Haka ne fa ko Sumayya? Amma wannan karon wata ƙauna ta daban nake ji Sumayya. Ina son ki kasance tare da ni har ƙarshen rayuwata. Na maka wannan alƙawarin. Na gode. Sai kuma shiru ya biyo baya har ya ƙosa ta ji me zai sake cewa. Sai daga bisani ya ce, Sumayya, za ki yi min alfarmar na kasance tare da ke cikin wannan daren? Idanu ta fiddo da shi. Ya Muktar, kwana 4 fa ya rage. Na sani Sumayya, amma so nake ki mun wannan alfarmar in dai ban keta iyakar Ubangiji ba. Na maka ya Muktar, ta faɗa kanta tsaye. Allah ya miki albarka, ya faɗa. Ƙarfe 10 saura na dare ta fito daga banɗaki. Muktar tuni ya kammala shiryawa yana zaune yana jiran fitowarta. Binta ya dinga yi da kallo, ji yake tamkar ya haɗiye ta ya maida ta ciki. Har yanzu baiwar nan da ya santa da ita na tattare da ita. Ganin ta kammala ta yafa mayafi tana saɓa jaka ya sa shi saurin cewa, a'a, amarya guda bai kamata a ce bata ci komai ba. Sai ta saki murmushi cikin jin kunya. Ya Muktar, yau ka manta da Abdallan mu. Mun fa bar shi a gida. Miƙewa ya da sauri yana faɗin, kai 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 kai, haka ne fa. Jikina ya bani ma fa ya farka. Dariya ta saki. Sannu masu 'ya'ya. Wallahi kuwa. Ɗa ba wasa ba ne, ya faɗa yana kama hannunta suka fice. Ihu take so ta kwarara ko za ta ji sanyi a ranta, amma Zinatu ta hana ta, don kada ta tara musu mutane, wadda ita ta kawo mata labarin komawar auren Sumayya da Muktar. Maimakon hakan sai ta maida dubanta ga Zinatu cikin ɗaga murya. Wallahi wallahi sai na aikata abin da na ƙudurta, babu mai hana ni aikata shi. Muktar nawa ne, nawa ne ni kaɗai, ba zan juri ganinsa da wata ba. Ba zan juri ganinsa da wata ba ba ni ba. Ta faɗa kamar zarariya tana mai ficewa daga layin cikin ƙunar zuciya, kamar za ta yi aman zuciyar tata. Ko da ya sauke ta ma sai da ya sake tsare ta, kamar ba za ta tafi ba har sai da ya ga giftawar malam da alama ya shigo gida kenan. Sai da safe sannan suka yi sallama, bayan ya cika ta da kalamai masu tsayawa a zuciyar wanda ake so. Tana shirin kwanciya wayarta ta ɗauki ruri. Muktar ne, sai ta kunshe idanu tana murmushi. Na kasa bacci mai sumi, ganinki nake kusa da ni. ‘Yar ƙaramar dariya ta masa tana faɗin, Baban zumuɗi ka zama ya Muktar ne? Shiru ya ɗan yi sannan ya saki ajiyar zuciya. Baki san me nake ji ba game da ke Sumayya. Hira suka kashe lokaci suna yi. A nan yake gaya mata ran rakota tare da Yaya Yohanasu za a zo. Har mamaki take idan ta ji yadda Yaya Yohanasun ta sauya take nuna mata ƙauna. Ba su suka rabu ba sai 1 na dare. Ta dubi agogo tana zaro ido ganin lokacin da suka shafe tare. Sai ta fita ta ɗaura alwala ta yi sallah raka'a biyu sannan ta kwanta. Shirye-shiryen tariya sun kankama sosai, ta yi gyaran jiki haɗi da ƙunshi da kitso, kayanta baki ɗaya ta kammale su. Ranar Alhamis ana ya gobe za ta koma, da azahar suna falo ita da Halima da Zainab suna hira, ita kuma tana gugar ragowar kayan Abdallah da bata gama shiryawa ba. Sai Anti Salma ƙanwar mama wadda a nan za ta kwana. Wayarta da ke ɗaki ta soma ƙurari. Abdallah ne ya miƙe da gudunsa ya ɗauko ya miƙa mata. Anti Salma ta talle masa ƙeya tana cewa, ka ji ɗan jakar uba wai ya san kayan uwarsa. Sai ka ce wani ya ce zai ɗauki wayar ne. Dariya suka yi dukkansu, Halima ta ce, in dai Abdallah ne kaɗan kika gani anti. Ita kuwa Sumayya miƙewa ta yi ganin lambar Muktar ce ta fita ta koma ɗakinta. Lafiya Abban Abdallah na ji muryarka can ƙasa? Murmushi ya saki sannan ya ce lafiya ƙalau. A yanzu ma ina gida kwance ina hutawa. Babu abin da na yi amma wata gajiya nake ji sosai a jikina. Kewarki nake Sumayya, goben nan kamar ba za ta zo ba. Tamkar ya san abin da take ji jikinta ita ma kenan. Sai ta saki ajiyar zuciya tana masa murmushi. Au dariya ma kike mun? Na ji na gode, amma da za ki taimaka min da kin zo na ganki kin ji mai sumi? Sai ta kasa Musa masa, dama suna da ajandar fita karɓo ɗinkunan Sumayya gidan wata mata bayan sallar la'asar ita da Anti Salma. Babu damuwa ya Muktar, amma sai bayan la'asar. Cikin zumuɗi ya ce da gaske Sumayya ta? Kada fa ki shirga ni. Dariya ta ƙyalƙyale masa da ita. Da gaske nake mana, Abban Abdallah, ka jiraye ni. Amma fa gobe ba za a rako ni da wuri ba, tunda yau ka sake ganina. Babu komai ai goben ta Allah ce. Allah ya miki albarka Sumayya ta. Tana jin daɗi ya sanya mata albarka don haka ta sauri ta amsa da amin. A gidan mai ɗinki ta bar Anti Salma ta ce za ta je ta dawo. Ta riga da ta san inda za ta ɗin, saboda haka ta yi ta yi Abdallah ya zauna ƙememe ya ƙi. Har da kukansa Ammi zai bi ta. Ta ce madalla ya ta bin ta ɗin sai sun dawo. A ƙofar gida mai adaidaita sahu ya sauke ta. Ji ta yi ana malam ga kuɗinka. Tana waiwayowa sai ta ga Muktar ne. Cikin mamaki take tambayarsa, ya aka yi ka san na ƙaraso? Jikina ne ya bani. Ya ba ta amsa yana amsar Abdallah daga hannunta yana masa cakulkuli. Suna ƙyalƙyalewa da dariya tana biye da su har zuwa falon gidan. Kallon gidan take ya sauya komai kamar wanda zai kawo budurwa. Komai fes gwanin sha'awa. Zubewa suka yi kan kujera Muktar na biye wa Abdallah suna ta wasanninsu yayin da Sumayya ke zaune gefe guda. Wai ni kam 'yar kallo kuka maida ni ne? Na zo amma ba a ta ni, bayan nema na aka yi, ta faɗa tana murguɗa baki. Dariya Muktar ɗin ya saki yana duban Abdallah. La Abdallah ka ga mamanka na kishi da kai. Sai ya kaɗa kai kawai yaron don bai fahimci me ya ce ba. Juyawa ya yi gunta. Da ma taimaka mana kika yi kika dafa mana wani abun madan. Kamar me? Ta tambaye shi. Abinci mai sauƙi da daɗi. An gama, ta faɗa tana miƙewa. Am madam, amma da kin taimaka kin cire wannan hijabin tun da gaban mijinki kike ko? Dariya ma ya bata yadda ya yi magana a dake. Bata ce komai ba ta cire ɗin sai ta miƙa wa Abdallah hannu. Mu je ka yi fitsari sai ka dawo ko? Lafewa ya yi jikin Muktar ɗin ƙememe ya ƙi yarda da ita. Bar min yaro na, ana dole ne? Ya yi fitsarinsa babu komai cinyar baban shi ce. Don haka ta juya zuwa kicin ta bar sa a nan. Tana tsaka da girkin Muktar ya shigo goye da Abdallah. Saura ƙiris ta ɗona hannunta cikin gas garin dariya. Ka ganka kuwa da goyon nan? Don Allah tsaya na maka hoto. Shi ɗin ma dariya yake, to ya zan yi? Ya ƙi yarda na kwantar da shi. Hoto ta musu wajen kala biyar ta nuna masa suka dinga sheƙa dariya. Text ɗin da ya shigo wayarta ya katse ta. Anti Salma ce ke gaya mata ta wuce gida ita kam sai ta taho. Tana niyyar kiranta ta ce ta jira ta tana tahowa Muktar ya riƙe hannunta. Ƙyale ta, ni da kaina zan maida ki. Ƙarshe tare suka gama girkin wajen sallar magariba, sannan ta karɓi Abdallah da ƙyar za ta kwanta. Sai ya farka ya riƙe Muktar gamgam yana sakin kuka. Tilas ya ce ta ƙyale shi suka ɗauro alwala suka yi jam'in sallar magariba.
Sannan ta gabatar masa da abinci. Tare suke ci baki ɗayansu. Sai dai duk ɗaga kan da za ta yi idanunsa na kanta. Sai dai ya sakar mata murmushi ta maida masa martani. Sake haɗa idanu suka yi karo na barkatai. Sai ya kau da kansa ya maida kan Abdallah. Na gode Allah da ya sake gwada min wannan lokaci cikin rayuwata. Lokacin da zan zauna ni da matata abar sona da kuma ɗiyan cikina. Ina fatan Allah ya raya min kai. Ya faɗa yana shafa kan Abdallah. Sai yaron ya ɗago kai yana kallonsa kamar ya san ma'anar abin da yake cewa. Ina da buri kanka Abdallah. Ya sake faɗa sai ya dubi Sumayya. Ki taimaka min wajen tarbiyyar Abdallah don Allah. Murmushi ta saki, zuciyarta na bugawa kaɗan-kaɗan. Banda abinka ya Muktar, ai sai dai mu taimaki juna, tunda tare za mu yi tarbiyyarsa. Girarsa ya ɗaga, haka ne fa, to Allah ya ba mu aron rai. Amin ya Allah, ta faɗa tana ci gaba da cin abinci. Sai daga bisani ta lura ba wani cin abinci sosai Muktar ɗin ke yi ba, sai aukin kallon su. Ai ba ma cin abincin kake ba ma fa. Yaya wannan kallo duka ma na meye? Murmushi ya kuma saki, kallon so da ƙauna nake muku. Dariya ya bata sosai. Na ga alama sai na maka ɗura. Ta faɗi tana ɗebo abincin da spoon tana bashi. Ƙarshe ita ta ƙarasa basa abincin dukkansu, sannan ta gyara gun. Kayan wasa ta ga yana ta haɗawa Abdallah, sannan ya janye ta bedroom ya ce za ta taya shi wani aiki. Bata fahimci wayo ya yi mata ba sai da labari ya soma sha bamban. Dab da kammaluwar komai sai ta tsinci hawaye na ɗiga idanunsa. Ta sa hannu ta shafo sai ta ji ita ma nata idanun na fidda ruwan ƙwalla bata san dalili ba. Ya Muktar, ko na yi ma laifi ne? Ta tambaye shi cikin sanyin jiki. Sai ya sake ƙanƙame ta yana sakin ajiyar zuciya tare da murmushi. Babu abin da kika yi min Sumayya. Tsakanina da ke sai fatan alheri. Allah ya haskaka rayuwarki. Ƙwallar farin ciki nake musamman idan na tuna gobe za mu sake sabon zama Sumayya. Dariya ta yi tana kwantar da kanta a ƙirjinsa. Na gode ya Muktar. Ni ne da godiya Sumayya. Ina so ki sake yafe min ki ɗauka tamkar babu abin da ya taɓa faruwa tsakaninmu mara daɗi. Cikin shagwaɓa ta ce, ni na manta ma fa ya Muktar. Ni babu abin da ya taɓa faruwa tsakanina da kai. Kai fa uban 'ya'yana ne. Da ƙyar ya yarda zai maida ta gida. Ya so ta yi zamanta, yana cewa meye marabar yau da goben. Ko a motar ma sai da ya gama yawo da su guri-guri ya loda uban siyayya sannan ya kai su gida. Riƙe hannunta ya yi sanda take shirin fita ya sumbata bayan hannun nata. Ita ma sai ta maida masa martani. Ta jima tsaye a soransu tana leƙensa, ganin ya tsaya bai tafi ba, sai daga bisani ta ga ya ja motar ya tafi. Tun mafarkin da ta ji daren jiya jikinta a mace yake, tana farkawa ta kira Muktar ɗin ta tabbatar da lafiyarsa. Har yana zolayar ta ko dai ta ƙagu ne kawai a kawo ta, shi bacci ma yake yi, ta tashe shi. Dariya ta yi cikin jin kunya suka yi sallama. Har zuwa wayewar garin Juma'ar jikinta a mace yake. Tun safe take kwance ta kasa kataɓus, tana jiyo koke-koken Abdallah da yau ya tashi da rigima, amma ta kasa cewa komai. Har ya shigo ɗakin ya gama kukansa da kawo mata ƙarar Walida, 'yar Anti Salma ya gaji ya fice, ba tare da ta ce masa komai ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku na kuma tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.